Matar shi ba za ta zuwa wurin biki, in ba za ta yi, ta yi sallar asuba ta kama hanya, ba ta dawowa sai an kira magariba, ba ta barin wani ya ganta. To shin yin sunna ta waye mu na koko ta yi zahi? Shin koko sunna ta saba makarantar da addini da mun kai watsi da ita? Ya jama'a, mu bincika wannan, mu waƙa mu kawo wannan mu hisabi akan wannan sunna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in tuti'uhu, idan kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tahtadu, kun shiru. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawon Allah ne kuma manzon Allah ne, amintacce ne a wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce ne a wurin Allah. Basharallahu man ata'ahu, kuma Allah ya ce ai ma bushara kai wane ne wanda ya bi karanta suwan manzo sallallahu alaihi wasallama da riko da sunna ta riko ingantacce, kamar da ya ce ku riƙi sunna ta da haƙuranku zagaigai, kar ku bari ta kubce. To mu ba kubcewa ba, nisan gabas da mata sunna ta yi gare mu a ɗabi'unmu da mu'amalanmu da auracewanmu da bukukuwanmu da kasuwancinmu da aikace-aikacenmu na gwamnatin da gona, wallahi duk sun saba makarantar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Basharallahu man ata'ahu, to Allah ya yi bushara cewa duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi magfiratu dhunubi, cewa Allah zai gafarta mai zunubansa. Wanda ya bi sunna, yayi aiki da ita, ya babbaka ta gurgurdon fahimtar shi, wa bi Muhammadu rabbul alamin, kuma a gaya mai cewa akwai soyayya tsakanin shi da Allah ubangijin halittu. Faqala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, kul, ka gaya musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in har dai Allah kuke so wanda ya halice ku, in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ce gaya ma bayina, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai Allah kuke so, kun yarda da shi ya halice ku, kun amince ya aiko ni manzo a gare ku, sai ce mi fattabi'uni, ku bi ni, ku bi karanta suwata, ku bi ɗabi'una, ku bi aikin da na aikata na aikatawa, ku bar abin da na ce ku bari. Idan kun kai wannan, sai Allah ya ce yuhibbukum Allah, to Allah zai so ku. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Suwa? Wa'inda suka yi riko da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ta kowane hali, ta kowane ɓangare, ko a cikin tsanani, ko a cikin daɗi, ko a cikin talauci, ko a cikin wadata, suna bin karanta suwat manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma suna riko da sunan manzo sallallahu alaihi wasallama a gidajensu da waje. Bayan nan, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ce zai gafarta muku zunubanmu. Ka kenan nan ayyukanmu za su nuna ba mu buƙata da gafara ta Allah subhanahu wataala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku zunubanku. Saboda mi? Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai gafarta zunubai kuma rahim, mai jin kai ne ga bayansa. Ibadallah, ya ku bayin Allah, ittaqullaha fi sarra, ku ji tsoron Allah a cikin sauƙi, wabbarra, da cikin tsanani. Duk halin da ka samu kanka, to ka ji tsoron Allah, ka bi manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Bi kuma idanu buɗe, ba idanu he ba, idanu buɗe ga duk inda ya bi ka bi, inda ya kauce ka kauce, inda ya miƙe ka miƙe, ba wai inda kai rayuwarka take so ba, ko inda malamin da kake so ya bi kai nan za ka bi. Duk wanda a duniya kai jifa da shi, kai nisan gaba da ma tsakaninka da shi, in ya saba makarantar son manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Walamu, ku sani, annakum sa'iruna, ku san cewa har za ku tafi, liyamin tashibu fihi alwildan, a ranar da ƙananan yara za ka ga sun yi hurhura saboda tashi hankali na alƙiyama da firgita da fitintinu. Sai Allah ya bayyana mana ranar, ya ce yawma tarawunaha, ranar da zaka ga wannan rana ta alƙiyama, tazhalu kullu murdi'atan, dukkan mai shayarwa za ta shagala ta wulgi da abin take shayarwa nami na jariri. Wata ba'u kullu hamlin zati hamlin hamlaha, mai ciki za ta haifa cikin da aka gare ta, Ba ta san ma ko ta haife shi ba, saboda mi? Firgita da tashi hankali na alkiyama. Allah ce wa taron nasa sukara, za ga mutane cikin tashin hankali, ana ta ana maye, a buga nan a juya nan. Allah ce amma ina, wa ma hum bisukara, ba maye na suke ciki ba. Me yasa? Walakin azaballahi shadid, azaba Allah ta yi tsanani da kafirai takka inda ta kai. Ya ku bayin Allah, inna nazira fi hadha al-yawm, idan muka duba a wannan halin da muke ciki na wannan rayuwa, la yara farqan, wallahi zaka.